سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم يحب الله خزي لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت العظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جعل العلماء واثقة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابي من فاز بمتابعتهم والخاسر من هاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التبديل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فهمات الإسلام راس العقيدة. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، وأحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara ma wannan farfajiya a cikin wannan gari na Zaria, a wannan ƙasa ta Zazzau, a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Zazzau, ba don komi ba sai saboda a zazzaga wa'azi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ban tsammanin tun da aka kafa garin Zazzau zuwa yau garin Zazzau mutane sun taɓa zazzagowa suka cika shi kamar yau. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Sannan ina ƙara gabatar mana taziya shugaban ƙungiya na ƙasa, babban daraktan da'awa na ƙasa, babban daraktan agaji na ƙasa, ciya mawakin kwamiti na ƙasa, da jama'ar Najeriya ahli sunna da wayanda ma suka zo daga Afirka, domin muna tare da mutanen Ghana wannan wurin da muke magana hali yanzu. Wato ta'aziyar rasuwar babban malami masanin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria, wanda wasu 'yan ta'adda Suka yi masa kisan gilla a cikin wannan gari na Zaria. In ba wani abin da ke da ban mamaki, wato irin mutuwar da malaman suna suke yi yana ƙara mana ƙarfafa mana gwiwa, ya sa muna ƙara ganewa, muna ƙara gamsuwa cewa wannan hanya da muke ciki ita ce hanyar da Allah ya yarda da ita. Wannan hanya da muke ciki ita ce hanyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yarda da ita. Za ku ga yadda Allah yake yi wa malaman sunna gata yayin da ƙarshen rayuwarsu ya zo. Ku kalli Sheikh Ibrahim Ba Mai Shinkafa, ba a taɓa samun lokacin da ya ba wa'azi rayuwarsa gaba ɗaya ba kamar ƙarshen rayuwarsa. Malam da za su an gayyace shi, sai ga ya koma timetable yake ya aika wa garuruwa, ya ce ga nan ina zuwa shirya wa'azi daga gari kaza sai gari kaza, ƙauyuka, lungu da saƙo, hawa da gangara, tudu da kwazazzabo, ana ba bida takardar sallama. Daga wajen wa'azi suka dawo da Sheikh Khalid Usman Khalid Jos. Tun kan hanyar rashin lafiya ya same shi, yana so a gida aka wuce da shi asibiti. Cikin nan takaitaccen lokaci Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Sheikh Jafar Mahmud Adam, da Allah ya tashi karɓar rayuwarsa ranar Juma'a, yana sallar asuba, yana cikin tsarki da alwala. A wannan rana, a wannan sallah, ya karanta Suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Ya karanta wannan sura raka ta farko, tun daga farkon sura ya karanta zuwa ƙarshen wannan sura. Amma wani abin da ke da man mamaki, ita karan kanta surar kamar tana faɗa masa abin da zai same shi ne a wannan lokaci. Domin me yasa na faɗi wannan magana? Idan ba ku manta ba, a surar da yake karantawa sai ga Allah yana magana a surar kamar malam ne Allah yake magana da shi. Ya Allah yake cewa fasbir sabaran jamila, fasbir sabaran jamila, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce fasbir, ka yi haƙuri, sabaran jamila, haƙuri mai kyau. A daidai wannan lokacin wayanda suke so su kashe shi sun hauro katanga, sun shigo masallaci da bindiga AK-47 a hannunsu. A daidai lokacin da suke shigowa, mala yana karantawa lasfika, Allah na cewa fasbir sabaran jamila. Sai Allah ce innahum, lallai su ga sunan suna rowa. Innahum, Allah ce lallai su, kiyaman nan da ake magana kanta za ta tsaya, ya rauna ba'ida, suna ganin kamar nisa ne da ita, shi yasa za su zo su yi ta'addanci. Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma muna ganin lokacin kusa kusa ne, dab dab, saboda haka ka yi haƙuri kawai. Shi ya sha shan malamin Dr. Muhammad Sani a kasida da ya yi ta ta'aziyar rasuwar Malam Jafar yake cewa tatlu minal ma'ariji kai taqulu na nasbiru sabran jamilan la yafutab abjaru. Malam Jafar, an kashe ka kana cikin sallah, kana karanta Suratul Ma'arij don ka faɗa mana mu ma mu yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Wannan ɗan ta'addan da ya kashe ka ba zai gama lafiya ba, Allah zai maganinsa. Allah ka ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ka gafarta masa. Ya yi sujada farko, ya ɗago, a daidai wannan lokacin suka buɗe masa wuta, aka rinka zuba masa bullet. Malam da makirfama makale a jikin rigarsa yana cewa ala ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah muhammadun rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah. Mala yana maimaita kalmar shahada, duniya tana ji a lasfika. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya azurta shi da kalmar shahada. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Shehun malamin Sheikh Abubakar Hussein a Kano, ranar da malam zai rasu ya yi darussa guda biyar a wannan rana. Ya karantar da safe, ya karantar da hantsi, ya karantar bayan sallar azhar, ya karantar bayan sallar la'asar, ya karantar bayan sallar magariba wa toro. Ya dawo gida, yana dawowa rashin lafiya riƙe shi, zuwa asuba Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Kai ku ce Allahu Akbar. Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ka ji kansa ka gafarta masa. A rayuwar malam bai taɓa yin wa'azi ba kamar ƙarshen rayuwarsa. Malam ya jagorance mu, mun zagaye Najeriya, gari gari, jiha jiha, Muna isar da saƙon Allah, muna faɗa wa mutane gaskiya. Haka haka riƙa yi towa ana zagawa. Malam bai ci amana addini ba. Allah ka lulluɓa kabarin malam da rama. Wannan shi zai nuna maka gata da Allah yake wa malaman sunna. Kai ku saurara ku ji, ba zan manta ba, alaran masu sabilu ga igi, alaran da yake ja mana baki wajen tafsira a Sokoto, bai taɓa yin aikin hajji a rayuwarsa ba sai shekarar da Allah ya kaddara masa mutuwa. Ya yi wajen kwana 40 a ƙasa mai tsarki. Ashe lada Allah ke so ya tara masa. Bayan ya dawo Najeriya, ya yi limancin sallan Juma'a masallacin Dedi a Abuja, ya yi wa'azi bayan sallar Isha, aka zo sallar Asuba, ya yi limancin sallar Asuba, ya yi dogon karatun da bai taɓa yi irin wannan karatun ba a sallah. Saboda menene? Sai da ya karanta Suratul Ahzab a raka'ar farko. Suratul Ahzab ya karanta a sallar. Bayan an kammala sallah, ya zauna ya ci gaba da yin nasiha a masallaci da azkar har rana ta fiso, sannan ya shigo mota zai zo same mu a to mi wa'azi. Kamin su so Kaduna suka yi accident, Allah ya kaddara masa cikawa. Direbar motar bai mutu ba. Yake cewa wannan yaro ya bashi mamaki, tun da ya shiga motar bai magana da kowa, Kur'ani yake karantawa har zuwa lokacin da ya accident cika yana karatu Alkur'ani mai girma. Gata ne Allah masa ko ba gata bane? Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria, a wannan rana da 'yan ta'adda suka kashe shi, sai da ya yi darasin Sahih Muslim. Bayan ya yi darasin Sahih Muslim, sannan ya je ya darasin Sahih Bukhari, ya gama kitabun zaka. A wannan rana ya fara kitabul hajji. A wannan rana ya karanta muqaddima ta Ibn Hajar al-Asqalani. Bayan ya kammala, ya ce wa ɗalibai karatu sai gobe Allah ya kai. Ya taso daga wajen karatu, 'yan ta'adda suka tare shi a hanya, suka buɗe masa wuta. Wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa. Allah ka gafarta masa. Matar ta samu shahada, Allah ka gafarta mata. Ɗansa ya samu shahada, Allah ka gafarta. Kai ku ce Allahu Akbar. Uba ya samu shahada, mata ta samu shahada, ɗa ya samu shahada. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shahada. Ya Allah, mu ma muna roƙonka ka azurta mu da mutuwar shahada. Ya Allah, annabinka ya ce wanda ya roƙe ka shahada da ikhlasi, ko akan gadon sai mutu, sai ka ba shi darajar masu shahada. Ya Allah, ƙarshen rayuwar mu ka azurta mu da shahada. Ni dai ina so Allah ya azurta ni da shahada. Alaran ma kana so, Allah ya baka. Naso Gondu kana so, Allah ya baka. Adamu Aliyu kana so, Allah ya baka. Iro kana so, Allah ya baka. Abdullahi Balalau kana so, Allah ya baka. Sheikh Yakub Musa kana so, Allah ya baka. Sheikh Alhassan Said kana so, Allah ya baka, Allah ya baka. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kai, Allahu Akbar. Ahlus Sunna ba kwa ta'addanci. Ahlus Sunna ba 'yan ta'adda bane. Yanzu ku kalli taron jama'an da ke wurin nan, idan da za mu zama 'yan ta'adda, kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya? Afirka za ta iya tashi ko ba za ta tashi ba? Amma masu zuwa wajen wa'azi da dawa, akwai wanda ya riƙe ko da reza domin ya cutar da wani? A Ahlus Sunna ba 'yan ta'adda bane. Mu aikin mu wa'azi, mu aikin mu karantarwa, mu aikin mu ilmantarwa, ba ma ta'addanci. In ka ji an yi ta'addanci, a kanmu ake yi. Amma mun sa Allah madaukakin sarki ya yi albishir, ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci wayannan da aka kashe cikin hanyar Allah ba su taka ba, ba su zubar ba, ba su cutar da kowa ba, ba wanda suka yi wa ta'addanci, ba abun da suka yi. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba mu da wani laifi da muka yi. Laifinmu shine mun yi imani da Allah. Laifinmu shine mun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laifin mun ce sa riƙa aqida. Laifin mun ce sa an bi sunna. Laifin mu shine mun ce sa an gyara halaye. Laifin mu shine mun ce sa an daina zalunci. Banda wannan, ba mu da wani laifi da ake ta'addanci a kanmu.
Allah ce to irin wanda aka kashe akan wannan hayya, kada ku ɗauka matattu ne, wallahi ba matattu ba ne, rayu ne. Wannan maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Malam Jafar ya mutu, an daina jin wa'azinsa, an daina jin karatunsa. Masu jin wa'azinsa da karatunsa karuwa suka yi ko raguwa suka yi? Ke mutu amma kamar yana raye. Ku kalli malamin bida da ya sha bida ya koshi, yana da rai ma mace yake shiru kamar mushrika sharuwa. Bal ahya'u, Allah ce a raye suke, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana ciyar da su, in ji Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka tabbatar da addininka, ka tabbatar da sunnan manzonka a bayan ƙasa. Masu kashe maluman addini, masu kashe maluman addini, masu zubar da jinin masu da'awa, ku saurara ku ji sako daga Allah. Allah ya ce mu gaya muku, in ba ku karanta Qur'ani ku duba suratul Ali Imran: innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi, innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah وما لهم من ناصرين. Allah ce innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, lalle wa'inda suke kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, sannan suke kashe annabawa, bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Laifin mai Muhammad Auwal Albani yayi aka kashe shi? Da wani haƙƙi aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam? Da wani haƙƙi ake kashe malamin sunna? Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe wayanda suke umarni da adalci a cikin mutane. Su wane ne ke umarni da adalci a cikin mutane, ya ku bayan Allah? Wasu irin malamai na bid'a ko na sunna? Maluman sunna su ne ya'muruna bil qisti minan nas, su ke faɗin gaskiya, su ke cewa bokaye ku daina, su ke cewa malaman bid'a ku daina, su ko cewa mazinaciya ki duba ki daina, wacce ba ta sa hijabi ta saka, mai cin riba kasuwa ya daina, su ke ciyaman na local government wa'azi, su ke yi wa gwamna wa'azi, su ke tara al'umma su isar da saƙon Allah, su ke yi wa sarakuna wa'azi. Su ne masu umarni da adalci a cikin al'umma. Wannan aikin maluma sunna ne, su kaɗai suke yin wannan. Malamin bid'a sai dai kalli bakinka ya ga ta ina bakin ya karkace, ya ce taron Allah ya ce a zubar da yawu. Ba gwamna ba ko mai kuɗi, malamin bid'a dai bai iya mishi wa'azi. Da mai kuɗi ya ce abin fa sai an ba hankali, sai ya ce Alhaji ba matsala, kai me damuwarka? Yo ai yadda kake babba duniya ma a lahira haka ne. Ai ka masal duniya ka masal lakire. Ku ji wata aya, mun bincika Alkur'ani mun gagar samu ta. Masu kashe maluman addini, Allah ce ula'ika allazina habiqat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wayannan ne wanda ayyukan su suka rushe gaba ɗaya a duniya, sannan kuma ayyukan su suka rushe gaba ɗaya a lahira. Ba lada a duniya, ba lada a lahira, sakamakon jahannama. Allah ce wa malahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimako da zai iya taimakon sun ji Allah madaukakin sarki. Ya ku shugabannin Najeriya, ya ku sarakunan Najeriya, ya ku 'yan majalisar Najeriya, ya ku sanatocin Najeriya, ya ku honorable, honorable and honorable, honorable, ku sani matuƙar ana zubar da jinin malamin sunna a Najeriya, bala'i ba zai daina sauka ba a Najeriya. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tun daga ran da aka kashe Malam Jafar zuwa yau, Najeriya ta ƙara zama lafiya? Daga ran da aka kashe Malam Jafar zuwa yau, bala'in Najeriya ƙaruwa yi ko raguwa yi? Ninnunkuwa yi ko bai ninnunku ba? Idan aka zubar da jini malamin sunna a ƙasa, bala'i ya rinka sauka a ƙasar. Wancan bala'in bai ƙare ba, ba gawan suwa suka kashe shi ba, ba bayyana su ba. Ana cikin wannan bala'i kuma ga wani bala'i an ƙara aikatawa na kashe malamin sunna. Ke Najeriya, anya kuwa Najeriya ana kashe malaman sunna a cikinki? Abin da ya samu Bani Isra'ila ba zai same ki ba kuwa? Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitab la tufsid wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليهم عبادا لنا أولي بأس شديد، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين فجعلناهم أكثر نخيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Allah ce wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi, mun hukunta ga bani Isra'ila a cikin littafi. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya sanar da bani Isra'ila a cikin littafin Attaura. Me Allah ya ce da su? La tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi ɓanna a bayan ƙasa sau biyun, ji Allah maɗaukakin sarki. La tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Menene ɓanna da bani Isra'ila za su aikata? Banna ta farko da suka fara shine kashe malaman sunna irin su Sha'aya, da ɗaura malaman sunna irin su Armiya. Ba su ji ba, ba su gani ba, aka rinka bin malaman sunna ana kashewa. Wannan shine ta'addanci na farko da bani Isra'ila suka aikata. Da Allah ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaihim ibadan lana ulil ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar. Da suka kashe malaman sunna, Allah ya ce ba zan bari ba, ina kishin malaman sunna, ba mai taba sa zauna lafiya, idan taba su zan saukar da bala'in, ji Allah madaukakin sarki. Da suka kashe malaman sunna, ya ku bani Isra'ila, sai Allah madaukakin sarki ya turo muku wani sarki ɗan ta'adda, sarkin Babil, ya shigo ya rinka yi wa bani Isra'ila kisan gilla, ya rinka yanka su, ya rinka kakkashe su, yana malalar da jinin su a ƙasa. Babban kwamanda ce a rinka kashe bani Isra'ila. Yana bayan gari sai jini ya malalo tun daga cikin gari ya je zuwa sansanin sa, shiga ƙarƙashin dokinsa. Ya Allah, ka tona asirin wayanda suka kashe Malam Jafar. Ya Allah, ka tona asirin wayanda suka kashe Albani. Ya Allah, ba wai wanda ya harba bindigar kawai ba. Ya Allah, wa aiko shi? Ya Allah, wa ya turo? Ya Allah, wa ya sponsoring? Wa ya so bindigar? Wa ya ba da? Wa ya ɗauki nauyi? Wa ya ba da umarni? Wa ya ce a ji a yi? Ya Allah, kai dagar su gaba ɗaya. Duk wanda yake da hannu akan kashe Muhammad Awal Albani, ya Allah, kai rugurgu da shi. Ya Allah, ka saukar masa da bala'i. Ya Allah, ka saukar masa da bala'i. Ya Allah, ka kife shi upside down. Ya Allah, ka sauka masa da bala'in da ka sauko mutanen Annabi Lut. Ya Allah, ka sauka masa da bala'in da ka sauko Fir'auna da Hamana da Karuna da Mukutu Nasar. Ya Allah, ka sauka masa da fadamdama alaihi rabbuhum bi dhanbihim. Ya Allah, idan ɗan kasuwa ne mai dukiya, Allah ka ƙwace dukiyar shi, Allah ka talatar da shi. Ya Allah, in yana da buƙata wajen ka, ka bashi, ka biya masa bukatarsa. Allah, ka sa masa bala'i, ka hana shi da bala'i, ka hana shi zama da bala'i. Ya Allah, bala'in wutar jahannama ko cikin unkwalati ka ebo ka zuba mai. Ya Allah, ka sa mutuwar zana, Allah ka sa mutuwar kwando, Allah ka ɗora masa ɗairan ababin, Allah ka sauka masa duwatsu Annabi Lut. Ya Allah, muna roƙonka ka hana shi da bala'i, da bala'i, da bala'i, da bala'i, da balbal bala'i. Kuma idan ka fasa kashe mu, Allah tsine maka albarka. Ya lokaci ne? Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, ku yi haƙuri, taro ya yi taro, mutane suna suma saboda yawan jama'a. Ba zai yi wa kai tsawon lokaci ba, ga manyan malama za su zo ci gaba da gabatar da wa'azi. Taro ya yi taro. Allah ya sa da muka zauna nan mu zauna aljanna. Allah ka sa zafin da muka sha ba za mu sha na jahannama ba. Allah ka ba mu aljanna ranar tashi alkiyama albarkan wannan aiki na da'awa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.